Rafiq, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
Da ƙyar ya ƙyale ta bayan ya gama wahalar da ita. Ya zame ya kwanta yana sauke numfashi. Tashi titi hanyar toilet da sauri bayan ta kwashi kayan da ta fito da su. Ta saka sannan ta fito ta tarar da shi har yayi bacci. Hararsa ta yi ta wuce shi ta kwanta daga ƙarshen gadon, ta daɗe tana juye-juye. Tana tuna abin da ya faru tsakaninsu kafin bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bude idon ta yi da ya yi mata nauyi, ta kalli sama kafin ta kalli jikinta. Da sauri ta yi yunkurin tashi ganin ta rashe-rashe a jikinsa. Ya riƙe tar idonsa a rufe ya ce, "Malama, stop pretending, kina sane kina da kika dawo tsakiya kika kwakume ni. Ba za ki iya bacci ba ba tare da ni ba, ni yanzu gaba ɗaya ciwon jiki nake, dukkin daddanne ni." Bata ce komai ba, ya sake ta yana buɗe idonsa, ya harare da sannan ya miƙe. "Next time kowa ya kwana a ɗakinsa, ba na son ina bacci ana takura ni." Kasa tankawa ta ta saki baki tana kallon sa. Jiya jiyan nan kamar zai cinye ta da ruwan kisses, amma kuma ji abin da yake faɗa mata yanzu. Fuskarsa kuma ta nuna da gaske yake akan maganar tasa. Ba ta da abin da za ta ce, haka ta shirya ta fice daga ɗakin. Yayi dariya bayan ta fita, yana ganin ya kusa samun kanta very soon da kanta za ta yi confession feelings ɗinta gare shi. Kwanaki 3 tsakani ta yi su a cikin gidan rabi da rabi, da daɗi babu daɗi, idan yana gasa mata magana kuma ya lalubo ya ce zai taɓa ta da sunan punishment ɗin da ta kasa gane menene wai. Ita kaɗai take wuni, sai masu hidimar ɓangaren da ke taya ta zaman wasu lokutan idan ba su da aiki sosai. Ba ta taɓa ɗaukar ko da tsintsiya ba ce da sunan shara, domin hatta ɗakin kwanansu da sun fito ake shiga a gyara, duk da ba wani datti yake yi ba. Ba ta jin daɗin haka domin tana ganin kamar bedroom sirrin su ne da bai kamata a ce wani yana shiga ba. Amma kuma ba ta jin za su ci gaba da zama a gidan, ƙila zuwa suka yi kafin su tafi nasu, tunda ta ji shi yana waya ranar akan maganar gida. Zaman ya fara isar ta, ga ta ba waya ba balle ta danna ko ta yi game da ita. Ta zabga tagumi tana tuna rayuwarta ta baya da abubuwan da take jin da gaske ta yi kewarsu. Kewa ba ta wasa ba. Ƙarar buɗe ƙofa ta ji, ta mai da hankalinta kan ƙofar a tunaninta waye zai shigo a lokacin, domin ba hanya bace da masu aikin ke biyowa. Normally su ta kicin suke shigowa, ɗayar ƙofar kuma Rafiq, ɗayar ce kuma tunda ta zo ba a sake shigowa ta ciki ba. Don haka ne ta kalli ƙofar tana saka ran wa za ta gani. Shi ne ya shigo, sai dai ba da kayan da ya fita ba, ya kuma sakar mata lallausan murmushi da ya bata mamaki da tunanin hali na Rafiq ɗin tamkar mai jinnu. "Amarya," ya kira ta yana faɗaɗa murmushin nasa zuwa dariya. Wani bambaran kwai ta ji, ta sake duban sa mamaki kwance a fuskarta, saurin cewa yi, "Mantuwa ne na dawo ɗauka, bari ki ga akwai abubuwa masu yawa a kaina." Yi hanyar ɗakunan yana tararraɗin wanda zai shiga a ciki. Dakewa ya shiga wanda yake kallon sa sannan ya turo ƙofar. Bai daɗe a ciki ba ya fito ya sake mata sallama ya fice. Kasa tashi ta yi daga wajen saboda tsananin mamakinsa, har sai da aka kira sallah sannan ta yunkura ta tashi domin gabatar da sallah. Ta gama shirin kwanciya kenan ya shigo ɗakin, ta kalle shi ta gefen idanta, ta ga ya tamke fuska, ya nufi wardrobe ya buɗe ya ciro kaya marasa nauyi wanda suka dace da yanayin bacci. Juyawa ya fita. Ta taɓa baki ta kwanta da gingine tana kallon rufin ɗakin. Sake shigowa yi da sallama ciki ciki, ta amsa masa ciki ciki ita ma. "Ki shirya, gobe sake je Kano." "Okay," ta ce tana yin juyi da nufin canza direction ɗin kwanciyarta. Kamar wadda ta turo text da gangan haka ya gani. Ya tsuke bakinsa yana ƙoƙarin jaddada wa zuciyarsa da gangar jikinsa ba zai yarda su ɓata masa plan ba, amma kuma sai ya ji shi a karan kansa ya kasa resisting. Bai san sanda ya kai wajen ba, ya dai gan shi tsamo-tsamo a kan gadon. "Lafiya?" ta ce tana aro courage domin ta gane Rafiq ɗin ɗan rainin wayo ne. Ba kuma za ta yarda ya ci gaba ba a haka. "Kina ji ina miki magana kika yi min banza, ai shine na zo na faɗa miki yadda zaki ji sosai." "Ai na ji, na ce okay kuma ko bayan nan ban ji ka ce komai ba ai." "Saboda hankalinki dai baya wajen, bana magana ayi aji ayi banza da ni, duk wanda yayi dole ya gamu da punishment ɗina." Tashi ta yi zaune sosai ta kalle shi sannan ta ce, "Na gaji da wannan punishment ɗin na babu gaira babu dalili. Ni babu abin da na yi maka da.
Da za ka bani punishment. A lalle ma yarinyar nan kin yi baki. Aya, punishment ɗinki shine ki min tausa. Ya kwanta rubda ciki. Kallon bayan nasa ta yi, ta harari bayan kafin ta sauka daga gadon. Na gano wayanka ai, ta ce tana zuwa bedside slippers ɗin da ke ijiye a wajen. Wayan me kin zo kin min ko kuwa? Gaba ta yi tana tura baki ta yi ficewarta daga ɗakin. Kunya ta baibaye Rafiq, ya rasa ta inda zai fara kare kansa. Ƙarara ya nuna zalamarsa duk kuwa da yadda yake ta ƙoƙarin tsare gida. Tashi da ƙyar ya fito bayan ya leko da kansa ya gabata falon, saɗaf saɗaf ya wuce zuwa ɗayan bedroom ɗin. Yana shiga yi saurin saka key yana soke ajiyar zuciya. Good night. Da sauri ya juyo ya ganta a kwance akan gadon, ta lulluɓe da bargo har saman kanta. Kamar ya nutse haka ya ji, amma da yake namiji ne sai ya fuske ya ce, "Kin san bana sharing gado na ko? Na koma ɗayan ɗakin, ni a nan zan kwana." Ƙarshensa ya haɗa da saman bakinsa ya ba da sautin da ke nuna irin zaki bayani ɗin nan. Ya haye gadon ya janye bargon ya shige ciki, sannan ya jawo ta da ƙarfin gaske ya haɗe ta da jikinsa. Ƙara ta yi saboda yadda ta ji matsar. Ba za ki maida ni wani gara ba wallahi, ai ko ma wayan na yi ba laifi na yi ba, tunda ai na biya ba kyauta ba ne. Then stop beating around the bush, pretending da wasu punishment da ba su da tushe. Mamaki yake yadda take maida masa magana haka kai tsaye. Haka shi ɗin ma mamakin kansa da kansa yake da yake magana haka. Jiyo ta yi suna facing juna, hancin sai ya shiga goga mata a saman fuskarta, yana yawo da shi ko ina har zuwa saman lips ɗinta. Dan ja baya kaɗan cikin wani salo ya yi magana cikin muryarsa da ta fara tasashewa ya ce, "You have changed me a lot." Sai ya yi shiru ya kasa ƙarasawa, jira take ta ji me zai ce. Ta yi tsam tana kallon ƙwayar idonsa, girgiza kai yayi ya juyar da kansa, sai kuma ya juyo ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Good night. A tare suka shirya, washe gari suka fito zuwa wajen motoci. Ya nuna mata wadda za ta shiga, ta shiga ta zauna, sannan ya zagaya ta ɗayan gefen ya shigo ya jawo ta jikinsa ya matse ta. Yi mata peck a kumatu sannan ya ce, "Zan je Maiduguri, idan na dawo zan zo na same ki a Kano, daga nan sai mu wuce Lagos. Domin ina da ayyuka da yawa, ki gaida min da Hajja sosai da sosai. Sannan ki kula da kanki sosai. Kin ji, ki kula da kanki. Ki ci abinci sosai sannan ki yi barci sosai, idan muka koma gida, ya kaɗa hannun shi. Za ki gane waye RS da yake jin labarinsa." Dariya ya bata sosai ta shiga yi yana kallonta yana admiring ɗinta. Sai da ta tsagaita ne sannan ya saki hannunta ya fita daga motar yana ɗaga mata hannu. Sanda motocin suka gama ficewa baki ɗaya sannan ya shiga tasa, su ma suka ja suka ɗauki hanya. Isarsa kenan tafkeken gate ɗin ya buɗe gaba ɗaya, babu kowa, sai dai alamu sun nuna da remote aka buɗe shi. Kuma wanda ya buɗe ɗin ya ga zuwansu. Kutsa kai motar su ta yi, Rafiq na karewa ko ina na gidan kallo yana ƙoƙarin ɗaukar komai a kwakwalwarsa. Ko da hakan na nufin sun shiga trap ne, shi yasa ma bai yarda ya sake dawowa shi kaɗai da su Sa'id ba. Sai da ya taho da securities masu yawa suka rarrabu suna jiran wani abu ya su yi alarming ɗinsu. Motar suna gama parking wasu samari suka fito suka yi musu iso zuwa guest room ɗin gidan. Suka fito suka bar su a ciki. Lokaci ya yi ta tafiya, babu wanda ya sake shigowa har sai da ran shi ya soma ɓaci da kalar wulakancin Khalid ɗin. Miƙewa yi da nufin barin ɗakin ya yi masu Sa'id nuni da su tashi kawai, sai ya ji an buɗe wata ƙofa da ke bayan labulen da ba su ma lura da ƙofa ce a wajen ba. Ya tsaya da nufin ganin waye, gwiwarsa ce ya ji ta yi wani irin sagewa, ya kasa furta kalma ɗaya. Sai jawo su yake daga maƙogaransa zuwa bakinsa amma sun kasa fitowa. Da ƙyar kamar wanda aka yi wa asiri ya kuma sake shi ya ce, "Hammi." Tarba ta musamman Hajji ta yi mata, haka nan ta ji tana ƙaunar tsohuwar da wasu ɗabi'u nata da suka yi mata kama da na wadda ta sani. Hira ta yi ta janta da shi bayan ta gama kwasar gara girki mai daɗi. Sallah ce kawai take ɗaga su su dawo su ci gaba da hirar wadda Hajji ke bata labarin rayuwar da ita kuma tana dariya idan abin dariya ne. Idan kuma na tausayi ne ta tausaya, har dare suna abu ɗaya.
Kira mata Mima ta yi suka gaisa, hakan ya yi mata daɗi domin tun da Miman ta tafi sau ɗaya suka yi magana, shi ma tana asibiti ne. Bayan sun gama hirar, Hajji ta yi bacci ne, ta zo kwanciya ta yi ta juyi tana tunanin Rafiq ɗin. Da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta bayan ta runguma filo a ƙirjinta. Da safe bayan ta shirya, Hajja ta ce direba na jiranta zai kai ta gidan Muktar Ma'aji. Rafiq ne ya ce ya kai ta idan sun zo. Sosai ta ji daɗi, ko ba komai idan ta je za ta yi wa Daɗi maganar WAEC ɗinta, domin tana nan da burinta na karatu mai zurfi. Kayan da ta saka ta cire, ta saka wasu da suka fi su kyau, ta shafa powder, ta saka white lips, ta ɗauki takalmi da jakkan da ya dace da kalar kayan ta saka, ta fito sosai kamar ba ita ba. Sallama ta yi wa Hajjan, sannan ta fito ta samu direba na jiranta da wasu motocin guda biyu. Shiga ta yi, ya ja suka ɗauki hanya. Yana gama waya da Rafiq ya kira Fafa ya sanar da shi zuwan Aisha a gobe. Zai kuma yi ƙoƙarin ganin ta zo gidansa washe garin da ta zo garin. Haka kuwa aka yi, domin ya san babu abin da zai tambayi Rafiq ɗin ya yi masa. Suna isa ta tarar da motar ma'ajin a harabar gidan, hakan ya ƙara sa ta jin daɗi. Domin tana saka shi a jerin mutane da suke son ta, suke kuma son ci gabanta. Ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarta domin ya ɗauke ta a lokacin da take tunanin rayuwa ta kare mata baki ɗaya. Falon gidan shiru kamar yadda ta san shi, domin dama can Hajiya Batul ɗin koyaushe tana sama kamar tsuntsuwa. Su kuma suna ɗakin su kowa riƙe da waya ana faman dannawa. Kai tsaye ta wuce ɗakin nasu ta yi knocking tana gyara zaman bel ɗin nata da yake zamewa daga kafaɗarta. Janan ce ta tashi bayan ta ijiye littafin hannunta ta buɗe ƙofar. Mamakin ganin Aisha da wani mungun sauyi da ta samu da wani irin fresh da skin ɗinta yayi ya ɗaure mata kai har ta kasa yi mata magana. Janan, Aishan ta kira sunanta ganin yadda take kallonta kamar bata santa ba. Hanan, zo ki ga Mufida, dan Allah zo ki ganta. Wow, wai dama haka ta canza, kai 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 jama'a. Hanan da ke kwanta ta daga kafar ta sama ta taso da sauri har tana tuntuɓe da robar Pringles. Tsaki ta ja ta koma da sauri tana jin haushin yarfin ta Janan ta yi musu. Kamar ba ta taɓa ganin skin irin na Aishan ba, amma ji yadda ta wani koɗa ta. Shigowa ciki suka yi, Janan na mata hirar yaushe gamo, ita ko Hanan ta haɗa rai ta yi kicin kicin da fuska, ƙarshe ma ta tashi ta bar musu ɗakin zuwa ɗakin mom ɗin tasu domin sanar da ita zuwan Aishan. Sake kiraye suka yi magana kafin ya ijiye wayar ya sauko zuwa falon ƙasan. Yana duba agogon hannunsa, nan da mintuna 30 za su ƙarasa, don haka dole ya yi yadda zai yi ya fita da ita daga gidan. Samun su da Hanan ta yi yanzu tana kuka akan zuwan Aishan ya ƙara ƙe ƙasar da shi, ya ji da gaske zai iya yin komai akan 'yar tasa. Fitowa ta yi, Janan ta rako ta da niyyar su gaisa, ya tare ta da farin ciki da murna. Hakan ke ƙara sawa take sake ƙaunarsa domin yadda yake nuna mata so. Ya jiki ya sake yi mata, sannan ita kuma ta sako masa maganar exam ɗinta. Hakan ya ba shi damar samun hanyar da yake ganin za ta ɓulle da shi.
Kiran ta Janan ta zo ta yi. Bayan ta fita ta bar ta da niyyar ɗauko mata ruwa. Tarar da Daɗi ta yi a falon, ya ce ta kira masa Aisha, shine ta dawo ta yi kiran nata ba tare da ta ɗauko ruwan ba. A tare suka jero, Aisha na murna domin dama tana son ganin nasa. Tunda ta zo yana zaune hannunsa riƙe da wayarsa. Yana kallon sa har suka ƙaraso. Ta zube a ƙasa cikin girmamawa ta ce, "Barka da gida Daɗi, ina wuni?" "Lafiya lau Aisha, kuna lafiya ko?" "Alhamdulillah Daɗi. Ya jikin naki? Na so zuwa can ɗin Allah bai nufa ba. Da sauƙi, na samu sauƙi, na gode, Allah ya ƙara girma." "To amin, Allah ya ƙara kiyayewa, amin. Daɗi, dama maganar WAEC ɗina nai.
Kin ga kin tuna min, na manta gaba ɗaya. Taso tunda ba yanzu direban naki zai dawo ɗaukar ki ba. Tashi ta yi, Janan ta ce, "Daɗi, ni ma na zo." "A'a, yanzu za mu dawo, za ta cike wasu takardu ne, idan ya so sai a fara processing mata admission." "Ok," ta ce tana komawa ta zauna. "Idan momi ta sauko ki ce na zo, idan na dawo sai na je na gaishe ta." Ta yi ƙasa da murya. "Ok," Janan ɗin ta ce. Fitowa Hanan ta yi ta zauna tana satar kallon Aisha. Sai kuma ta taɓa baki ta ƙaro volume ɗin TV tana miƙewa sosai. Fita Aishan ta yi ta tarar da Daɗi ya shiga mota, ya nuna mata ɗayar motar ta shiga, direba ya ja suka fita daga gidan. Kasancewar gilas ɗin motar baƙi ne sosai ya hana ta fuskantar yanayin inda suke tafiya.
Sun ɗan yi tafiya a cikin garin sosai kafin su sauka wata anguwa da take da ƙarancin gidaje tsilla-tsilla. Daga kanta ta yi tana mamakin abin da ya kawo su wajen, sai kuma ta share tunaninta bar shi a matsayin abu daɗin zai karɓa ƙila. A wani ƙofar gida suka tsaya wanda ya kasance shi kaɗai ne a wajen, sai shuke-shuke da suka cika wajen, alamar ba kasafai ake bin wajen ba. Motar da Daddy ke ciki ce ta fara tsayawa, sai su ma tasu ta tsaya. Bata fito ba, tana kallon sanda Daddy ya fito ya taho zuwa motar da take. Buɗe mata ƙofar yayi ya matsa baya, "Fito Aisha." Ba musu ta fito, ya nuna mata gidan da hannu sannan ya ce, "Ki shiga ciki ki jira ni, mai gidan zai fito, za mu yi wata magana ne, kar ki ta zama a mota. Shiga ku gaisa da matar gidan." To, ta ce kanta tsaye ta nufi gidan zuciyar ta fes ba tare da tunanin komai ba. Da sallama ta shiga gidan da ya sake mata kama da tsohon gida da aka bar shi baya amfani da shi. Domin har cikin gidan ma duk ciyayi ne ta ko'ina. Sallama ta ci gaba da rafkawa tana sake shiga ciki sosai. Amsawa ta ji an yi can ciki, ta nufi inda ta jiyo amsar, tana tafa tana tunanin abin da zai kawo Daddy wajen mutum irin wannan mai gidan. Kicibis suka yi da shi, tsoho ne domin tsufan ya fara nunawa a jikinsa. Duk da ba wai sosai ba, a dire yake, ba za ka gane wani nakasu ko larura a tare da shi ba. Sai dai yana jingine ne da wani sanda ta ya zama kamar madogararsa. Risinawa ta yi har ƙasa cikin ladabi ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau," ya amsa yana kare mata kallon kurilla wanda har ta ji ta tsargu da yanayin kallon. "Hajiyan tana ciki baba?" ta ce ganin ya tsare ta da ido. "I'i, tana ciki."
"Shiga," ya ce yana yin gaba. Wucewa ta zuwa ƙofar ta tura tana sake kwaɗa sallama. "Bismillah, shigo mana." Shiga ta ta zauna a gefen kujera, sai ga matar ta fito. Ta ɗan zamo ta gaida ta, ta amsa, sannan ta zauna tana kallon ta kamar yadda tsohon ya yi mata. "Ya gida, ya aiki?" ta sako tambayar bayan shirin da ya mamaye su. "Alhamdulillah wallahi," Aishan ta amsa tana wasa da karfen jikin 'yan madaidaiciyar jakar hannunta. "Bari na kawo miki ruwa." Ta tashi ta shiga ciki. Jim kaɗan ta fito ɗauke da ruwa ta ijiye wa Aisha. "Bismillah, babu dai na roba ko fiya wuta abinki da talakawa, a yi haƙuri." "La haba mama, babu komai, wannan ɗin ma yayi. Kin san ku masu kuɗi ba kwa shan ruwa idan ba na leda ba ko fiya wuta. Mu kam kin ga yanayin, ai ina za mu ga ruwan roba. Ai duk ruwa ruwa ne kawai mama, in dai zai yi amfani ɗaya da ya kamata shi kenan." "Haka ne, kina da hankali da tunani. Na gode," ta ce tana ɗaukar kofin duk da masifar ƙyanƙyaminta, haka ta kafa ruwan a bakinta bayan ta yi bismillah ta sha. Ta ijiye tana ƙoƙarin danna zuciyarta da ke wani irin tashi saboda wani wari da ta ji ya bugi hancinta. A hankali a hankali ta so maganin ɗakin na juya mata. Ta dafa kanta ta rintsa idon kafin ta sake wani yunƙuri ta faɗi a wajen ba tare da ta sake sanin inda kanta yake ba. Daga ta ta yi ta maida ita saman kujerar tana janye mayafinta.
A tsaye yake yana kallon gate ɗin gidan, ya harɗa hannayensa a bayansa yana jiran reply ɗinsa. Ya yi haƙurin bin sa kwana 3 ta cika. Ba zai ɗauki wani excuse ba kuma. Ƙarar da wayarsa ta yi sa ya kalla. Yi saurin ɗagawa yana maƙala wayar a kunnensa. "Kai kaɗai za ka shigo, sai mu su jira ka a compound ɗin gidan." Kashe kiran yayi a hankali, gate ɗin ya shiga zugewa. Har ya gama buɗewa baki ɗaya babu kowa a wajen, alamar da remote aka buɗe shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Sa'id, Emmanuel da Mudan da ke tsaye bayansa ya ce, "Ku jira ni a harabar gidan, zan shiga ciki." "Oga, babu wani abu," ya katse shi. Sannan ya shiga takawa zuwa cikin gidan, suka rufa masa baya. Kusan ƙofar shiga suka kai shi sannan suka tsaya, ƙofar ta buɗe masa da kanta. Ya shiga sannan ta rufe da kanta, ta bar su Sa'id tsaye da tunanin abin da zai je ya dawo. A tsaye ya gan shi jikin wata matattakalar bene ya riƙe karfen yana sanye da riga da shirt iyakar gwiwarsa. Ba shi da maraba da shi ta fuskar kama. Zubi da komai ma. Wani abu ya taso ya daki Rafiq ɗin a ƙirjinsa, a duniya bai taɓa tunanin akwai irin wannan kamannin ba. Domin da farko ya ɗauka kawai ya yi amfani da fuskarsa ce irin tashi saboda cimma manufarsa. Amma kuma ganin da ya yi masa a zahiri yanzu ya sake saka shi a cikin tsananin ruɗani. Domin dai shi da kansa bai ga wani bambanci tsakaninsu ba. Balle har ya iya bambance wanne ne a ciki. Kallon juna suke, sai dai kallon Rafiq ya sha bamban da wanda Khalid ɗin ke masa. "Khalid Abdallah Sarina, ko ka kira ni da Khalid Muhammad Irfan." Ya miƙa hannunsa alamar su yi musabaha. Kasa miƙa hannunsa alamar su yi musabaha, kasa miƙa hannun Rafiq ya yi toge ya ce, "Waye kai, me yasa kake kama da ni?" Murmushi Khalid ɗin yayi ya maida hannunsa baya yana tokewa wajen da Rafiq ɗin yake tsaye.
Ya ji hannunsa ya saka cikin nasa sannan ya ce, "Ba fa guest ba ne, mutum ne kamar kai. Kuma mai kama da kai, wannan ɗin na ɗaya daga cikin hikimar Ubangiji. Ya aka yi hakan ta kasance bayan na san ba da wani ɗan uwa makusanci bayan Mimi, da har za a same shi da irin kamanni na haka? Kamanni da suka fi a kira mu da twins, twins ɗin ma identical wanda ba kowa ke iya bambancewa ba." Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, mun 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 jin yadda za ta kasance.